Kakanin labaran duniya. A Najeriya, jami'an 'yan sanda biyu sun mutu sakamakon wata arangama tsakanin 'yan sanda da mabiya mazhabar Shi'a a birnin Abuja. Hukumar yaƙi da cutuka ta Afirka ta shawarci ƙasashen yankin su zage dantse wajen yaƙi da cutar ƙyandar biri. An shiga mummunar musayar wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a yayin da ake ƙoƙarin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta Gaza. To ga labaran kamar yadda suke. An kashe wasu jami'an 'yan sanda biyu, kana aka harba wani ɗan kasuwa har lahira wata arangama da aka yi tsakanin mabiya mazhabar Shi'a da 'yan sanda a kasuwar Wuse da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Da take mayar da martani akan lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Adeh ta tabbatar da aukuwar lamarin, inda ta ce 'yan Shi'a da ke tattaki sun afkawa 'yan sanda ba gaira ba dalili, lamarin da ya tada wannan rikici. Kana tana mai tabbatar da cewa an kashe 'yan sanda biyu, aka jikkata da dama, aka kuma sumar da guda biyu. To akwai ƙarin bayani a shirinmu na safiyar gobe Litinin. Akalla fararen hula 15, cikinsu har da yara ƙanana ne suka mutu a yau Lahadi sakamakon wani harin jirgi mara matuki a arewacin Mali, inda sojoji da dakarun kamfanin sojin hayar Wagner ke gwabza fada da 'yan tawaye da mayaka masu ikirarin jihadi, kamar yadda majiyoyin yankin suka bayyana. 'Yan tawayen Azbinawa dai sun zargi sojojin Mali da dakarun Wagner da kai harin da aka kai yankin Tiasunateni na kusa da Algeria, inda suka ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 21, cikinsu yara ƙanana 11. A Burkina Faso, rahotanni sun ce tsakanin mutane 100 zuwa 200 ne da suka hada da fararen hula da sojoji suka mutu sakamakon wani harin da 'yan sanda ko kuma 'yan ta'adda suka kai garin Barsalogho da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar a jiya Asabar. Lamarin ya auku ne a lokacin da mazauna garin ke ƙoƙarin taimakawa jami'an tsaro wajen gina ramin da zai samar da kariya ga shingen tsaro, inda 'yan bindigan suka buɗe musu wuta, lamarin da ya ritsa da kimanin mutane 100 nan take.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar yaƙi da cutuka ta nahiyar Afirka ta shawarci ƙasashen nahiyar da su ƙara zage dantse wajen yaƙi da cutar ƙyandar biri, ganin yadda yanzu ta bazu zuwa ƙasashe 13 na yankin. A wata wasiƙar ta aikewa ministocin lafiya na ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka, hukumar ta ce daga 1 ga watan Janairu zuwa 23 ga watan Agusta, ƙyandar biri ta kama mutane 21,466, ta kuma kashe 591 a ƙasashe 13 na cikin AU. Jagoran rundunar sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta shiga wata tattaunawar zaman lafiya da abokiyar hamayyarta ta RSF ba. Yana mai alwashin cewa a maimakon hakan sai dai a shafi shekaru 100 ana gwabza faɗa. Alburhan, wanda dakarunsa suka shafa watanni 16 suna yakar dakarun RSF, ya bayyana haka ne ga manema labarai a garin Port Sudan. Amurka ta shiga wata tattaunawa tsakanin watan ta shirya wata tattaunawa tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a watan a Sudan da zumar lalubo hanyar samar da wa al'ummomin da suka tagayyara sakamakon yaƙin sauƙi. Amma rundunar sojin ƙasar ta ki halartar taron sakamakon rashin amincewa da ta ce ba ta yi ba da watan ta yi da wasu ko kuma yadda aka tsara taron.
RFI.
Hezbollah ta harba ɗaruruwan rokoki da jirage marasa matuki a cikin Isra'ila bayan da aka watan a safiyar wannan Lahadi. Isra'ila ce ta kai farmaki da ga ɗaruruwan jiragen yaƙi don daƙile wani gagarumin hari a ɗaya daga cikin gwabza mafi girma a cikin sama da watanni 10 na yaƙin da ake a kan iyakar. Tun da farko wani jami'in Amurka ya ce bayanin ko kuma bayanan sirri da aka samu a cikin kwanaki 2 da suka wuce na nuni cewa Hezbollah na daf da kaiwa watan wani babban hari a kan Isra'ila. An tabbatar da mutane uku sun mutu a Lebanon sakamakon harin da Isra'ila. A jawabin da ya gabatar a yayin bikin tunawa da ranar samun 'yancin ƙasarsa, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ta so ta halaka ƙasar ne, amma sai yaƙi ya koma gidanta. Zelensky ya gabatar da wannan jawabi ta talabijin ne a yankin da ta ƙaddamar da kutse na bazata a kan Rasha a jiya Asabar. Ukraine na bikin tunawa da ranar da ta sami 'yancin kanta daga tsohuwar tarayyar Soviet shekaru 33 da suka wuce.
A yayin da yaƙin da suka shafe tsawon lokaci suna gwabzawa da Rasha ya kai matsayi watan mai sarƙaƙiya, inda Rasha ke ƙoƙarin karɓe ikon da watan iko da ƙarin yankunan Ukraine, a yayin da ita Ukraine ɗin ke ci gaba da kutsawa yankunan Rasha. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka NASA ta ce za ta jira har sai watan Fabrairun shekara mai zuwa kafin ta dawo da 'yan sama da jannatin nan biyu da suka makale a tashar sararin samaniya zuwa wannan duniya tamu ta wajen amfani da kumbon SpaceX. Ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da muka waiwaya a wannan karan akwai na tashin hankali game da alhinin da aka shiga a Najeriya kan yadda 'yan bindiga suka kashe mai martaba sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya shafe makonni a hannun 'yan ta'addan. A Burkina Faso kuwa rahotanni ne suka ce an fara tilastawa alkalai zuwa fagen daga domin taimakawa sojoji wajen yaƙi da 'yan ta'adda, lamarin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi Allah wadai da shi. Ukraine ta kai wa babban birnin Rasha farmaki da tarin makamai masu linzami, harin da ya zama ɗaya daga cikin mafiya girma da aka kai wa birnin na Moscow. A ranar Larabar da ta gabata aka shiga alhinin rashin sarkin Gobir marigayi Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda 'yan ta'adda suka halaka bayan shafe makonni suna garkuwa da shi, kamar yadda iyalansa suka tabbatar wa sashen Hausa na RFI. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Honorable Sha'aibu Gwanda Gobir, ɗan majalisar jihar Sokoto kuma ɗa ga sarkin, wanda ya tabbatar da rasuwarsa.
Da farko, menene gaskiyan cewa waɗannan 'yan ta'adda sun kashe sarki?
Kira lambar ɗan madami bayan na hito sallah azhar. Nace ɗan madami, na ga miss call naka. Yace eh, kuɗin nan na fansa da an ce za a kai, kun kai su? Nace a ba mu kai kuɗi ba, ga su nan dai babur guda ake jira a sayi, don sun ce sai an ba su babur biyar da waɗannan kuɗi. To an samu guda huɗu, guda ɗaya an ce sai an zo ko Zaria ko ina ake samun shi, don babu shi a Sokoto. Ya ce to kar ku kai kuɗin nan, akwai matsala. Nace akwai matsala kamar me? Ya ce gaskiya kar ku kai kuɗin nan. Nace to ko menene ɗan madami, ka gaya mini, tunda ai mu babu wanda ya kai sarki gare mu. Ya ce to gaskiya kar ku kai kuɗin nan, saboda jiya waɗanda aka sa su shiga tsakani ɗin nan an sa sun je a dabar Halilu Sububu, ya ba da wani mutum an je a ga mutanen nan don a yi magana da su cewa ga abin nan za a kawo. Wanda ya aika ɗin ya ce ya zo, gaskiya ya iske ga sarki ya mutu, ya Allah ya mai wafati. Ya dawo ya gaya ma shi wanda shi magajin aika, magajin Shinkafi. Ya ce to a ina ne gawar shi take? Ya ce gawar shi tana nan cikin wani daji a Kuɓuta kusa ga Gundumi.
A nan Sokoto.
Kuɓuta a hukumar mulkin Gwaran ya ce.
Na. Ya zuwa yanzu dai ba a kai ga zuwa ɗauko shi ba kenan.
Ai to ba gawa tana hannunsu ba, ai akwai ɗan shi guda Kabiru wanda suke tare. Yanzu shi muke son in ba su kashe Kabirun ba, shi yanda za a kuɓutar da Kabirun, sannan kuma yanda za a ɗauko gawan shi in za su iya bayarwa.
A bayanin ka wato kamar ma kafin samun wannan labari har kun tanadi kuɗin fansan, babur ɗaya kawai ake jira.
Ai a kashi biyu muka yi, da muka ga gwamnati ta shiriritar da abin ta ƙi kulawa, mun haɗu da waɗanda duk muke da bayani da su, muka ce to dole ne mu tanadi wani abu wanda za mu abin nan, kada ya zan na gwamnati ɗin nan shiriri ta shiga a ciki, kuma shi abin da ya faru. To sai suka ce a dakatar, gwamna ya ba da approval a je a nemo kuɗin nan don a bayar. To jiya ake gaya mini an samu kuɗin, yaran shi sarki su je su karɓo kuɗin a je a kai ma waɗannan 'yan bindiga. To kuma sai ga wannan labari na cewa Allah ya mai rasuwa.
To yanzu da yake kai kana ɗaya daga cikin makusantansa na jini, ya za ka kwatanta wa jama'a wannan labari mara daɗi?
To wannan labari ba ya da daɗin ji, kuma abu ne na juyayi da baƙin ciki wanda ya samu duka ƙabilan mu ta Hausa, wanda waɗannan 'yan ta'adda suka aiwatar, da kuma sakaci da lalacin gwamnati na rashin ba mutane tsaro. Sannan irin wannan abu da aka yi na cin zar na a kama sarkin Gobir, a sa mai kaca da kafa, a ɗaure mai hannuwa, ana dukan shi, ana dukan ɗan shi, jikin jina, gwamnati ta sa yau sati 3 da wasu kwanaki. Abin juyaye ne, abin baƙin ciki ne. Kuma kai can Najeriya da 'yan Najeriya a cikin irin wannan hali da wannan ƙasa ta shiga ƙarƙashin shugabancin wannan jama'a. Allah ya isan muna gare su.
Dama nawa ne suka bi da a biya a ba su?
Sun haro daga miliyan 100 har miliyan 60. Mun sa guda mu 20 mu tara miliyan 60 a bayar. Sai aka ce to wanda yake shugabanmu na ƙungiyar Gobirawa Ya ce mu dakatar da abin nan don ya yi magana da mataimakin gwamna, ya ce gwamna ya ce a je a biya kuɗin nan. To sai kuma ga wannan mugun labari muna samu.
To Honorable, muna mika saƙon ta'aziyya.
Allah ya mu sarkin Gobir rahama, Allah ya
Amin. Amin.
Honorable Sha'ibu Gwanda Gobir, ɗan majalisar jihar Sokoto kuma ɗaga sarkin Gobir marigayi Alhaji Isa Muhammad Bawa. Allah ya ji kansa ya kuma bayar da haƙurin jure wannan rashi. To daga batun tsaro sai na tattalin arziki a Najeriya, inda a makon da muka yi bankwana da shi gwamnatin ƙasar ta ce ta biya kusan naira tiriliyan 7 a matsayin tallafin man fetur a wani yunkuri na ganin 'yan Najeriya ba su sayi man da tsada ba. A cewar gwamnati, namijin ƙoƙarin da ta yi wajen zuba makudan kuɗaɗen sun taimaka wajen hana hauhawar farashin na man fetur, ta yadda har ta kai ana iya sayan man da sauƙi a yanzu. Sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar ta ce ta biya wannan tallafi ne daga watan Agustan shekarar bara zuwa Disambar wannan shekara da muke ciki. Dangane da wannan, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Ibrahim Garba Wala, ɗaya daga cikin masu fafutukar kare haƙƙin jama'a a Najeriya.
Shi shugaban ƙasa riga ce ya cire tallafin. Babu tallafin. To kaga talaka yana zaune a haka. Idan kuma gobe ka zo ka ce wa talaka, ko yanzu nan ka ce da talaka ai ana biyan tallafi, kuma a bata canza zani ba, to ashe ai babu tallafin. Kai dai kawai gazawa ce har yanzu daga ɓangaren gwamnati na cewa na ɗaya tukuna sai sun fito sun yi wa mutane dalla dalla bayani ta cewa shin wannan tallafi ne ko kuma za su samun mata wasu suna daban. Amma tabbas tallafin da aka sani a doka sun cire ta. So talaka yana ji a jikinsa har gobe.
To har yanzu shirin na zagaye duniya na Najeriya, inda a makon jiya kamfanin man ƙasar NNPC ya sanar da samun ribar naira tiriliyan 3 da biliyan 300 a shekarar bara ta 2023, ribar da ita ce irinta ta farko da kamfanin man ya taɓa samu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin ke fuskantar ƙalubale daban-daban, ciki har da rashin fara aikin matatunsa da ake kan gyarawa da kuma takaddamar da ta kunno kai tsakaninsa da kamfanin Dangote. Farfesa Kelani Muhammad ya yi tsokaci dangane da wannan nasara ta ribar da NNPC ya samu.
Kamar yadda bayanai suka zo daga NNPC kusan shekara 4 yau, wanda ta gane abubuwan na gaskiya da amana da ke tafiya suke tare da bayanan da muke yi. To gashi nan duk bayanan da aka yi tun wajen shekara 4 zuwa yau, tun da shugaba Dr. Mele Kolo Kyari ya hau, ya bayyana. Ka dai ga kuɗin da ya fito da shi riba na 2023, triliyan 3.3. Sannan dividend da ya samu da ya kamata a ce an bayar an raba, wanda ake raba ma gwamnoni da waɗanda suke cin burus, triliyan 2 da biliyan 100. Shi ne shugaban ƙasa yanzu ya ce NNPC ta riƙe a yi subsidy da shi tun da 'yan ƙasa sun matsa. Sannan ya ba da target kamin ƙarshen wannan shekara za a fara fito da mai ganga miliyan 2 da wasu 'yan kai kullum da Najeriya za ta dinga samun kuɗin shiga. Duk 'yan uba wanda suke ta zage-zage, ai kara itace, NNPC ba ta yin komi. To waɗanda suke wannan kirayen da wanda suke rubuce-rubucen kuma su ne ba sa son ƙasar da ta ci gaba. Gashi nan Allah ya nuna.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka zuwa Ghana, inda siyasar ƙasar ke neman ɗaukar ɗumi. Domin kuwa a cikin makon da ya gabata muka kawo muku rahoton yadda babbar jam'iyyar adawa ta NDC ta bayyana cewa ba fa za ta sanya hannu kan wata yarjejeniya ta zaman lafiya ba a daidai lokacin da zaɓen ƙasar ke ƙara gabatowa, sakamakon yadda take ji a jikinta cewar ba za a yi adalci a zaɓen na ranar 7 ga watan Disamba mai zuwa ba. Ga rahoton wakilinmu na Accra, Abdallah Shamun Bako.
Babban jam'iyyar ta adawa ta NDC ta ce sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya baya nufin komai ga jam'iyyar, saboda yarjejeniyar irin hakan da aka sa hannu a wancan shekarar zaɓe bai haifar da komai ba. Kamar yadda za ku ji da bakin Alhaji Oroya Ali, jami'in sadarwar jam'iyyar NDC.
Duba for the past previous elections duka ana sign, amma an ka sa aka kare, in wani abu ya faru a game da maybe in an tuce NDC ne ko an kashe mutanen NDC ne, kagan kamar yan Peace Council na shi shirun kai. Amma in yan waye mu yan NPP in su suka yi wani abu da bai da kyau, kana ga kamar president ya wuri su maganganu ma da bai dace ba, ma Peace Council ba su fito su wani magana kan ga kai ba.
Abdulmajid Musa mamba ne na majalisar zaman lafiya.
Maganar nan da NDC suka yi cewa ba za su sa hannu kan yarjejeniyar da ake yi na zaman lafiya game da election da ke zuwan gaba. Wani magana da yake ya kamata da su kuma duba kuma. Domin wannan election da ya wuce, saboda batun zaman lafiya da ba a iya sake zaman lafiya da domin mun ga kan da tashi-tashi hankula ababen da yake kawo mu ƙasa.
Daukacin al'ummar ƙasar nan na ganin cewa ya kamata babban jam'iyyar NDC ta sa hannu a kan wannan yarjejeniyar zaman lafiya a maimakon rashin yin hakan. Sai dai jam'iyyar na cewar ba za ta sa hannu ba saboda ba sa ganin cewar an musu adalci a wannan zaɓe. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To a ranar Alhamis da ta gabata, taron majalisar ministoci a jamhuriyar Nijar ya yanke shawarar rage kuɗaɗen kula da lafiya da kashi 50 cikin 100 a ɗaukacin asibitocin gwamnati da ke faɗin ƙasar da nufin sauƙaƙa wa marasa ƙarfi. Matakin ya zo ne bayan rage kuɗin man fetur a kwanakin baya, abinda akasarin 'yan Nijar suka yaba da shi.
Ragin dai ya shafi kuɗin ganin likita ga duk wani ɗan ƙasa da ya zarce shekaru 5, kuɗin kula da maras lafiya kafin a yi masa aiki, kwantar da shi a gadon asibiti, binciken lafiya a ɗakunan bincike, tiyata kowace iri ce, sai batun haihuwa da kuma wankin koda a kyauta. Wannan ci gaba ya sanya al'umma tofa albarkacin bakin su.
Eh, wanda za a sama ne ya taka takarda. Kenan dai an rage kamar duk inda za a awon jini wanda ya kai jikka 10. An ce an rage kaso 50, kenan zai biya jikka 5 ko?
Kun ga wajen awo sai mu kashe jikka 5. Da yanzu kuma nan zuwa sai mu kashe jikka 2.5.
Iyaye mata ta bakin Hajiya Sauda Lawali ta ce su ne na farko wajen nuna murna ga wannan rage.
Daɗi ta yi mamu sosai. Kenan yau duk wanda abin ga ya yi murna ma ba kawan mata. Yau an wayi gari masu gidajen gaba shi ba gare su. Sai ki ce ma mai gida ba lahiya, ya ce to shi bai tashi da kodala ba, ke kuma ba zama zaki ba, shi ke sa duk inda za ki shiga ki hita ki ɗauki ɗan nan naki ko ke ki tai ki kai kanki likita, tunda wani maganin ba yiwuwa a ce an zamana da shi gida.
A ɓangaren 'yan farar hula irin su Abdu Dan Naito ya ce za su sanya ido sosai ga likitocin don gudun tangarɗa.
Ina jan hankalin likitoci, za mu hasa musu ido, za mu ba mutane horo, likita abinda aka ce a yi ku yi shi haka nan.
Ƙididdiga ta nuna cewa tsadar magunguna da ganin likita ke janyo asarar rayukan talakawa da dama, don haka wannan ci gaba ne mai matuƙar mahimmanci a gare su. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai makwabciyar jamhuriyar ta Nijar, inda bayan tilasta wasu 'yan siyasa da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam shiga aikin soji domin faɗa da ayyukan ta'addanci. A halin yanzu gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta karkata akalar wannan aiki zuwa ga ɓangaren shari'a, inda tuni aka fara tilastawa alkalai ɗaukar makamai don zuwa fagen daga. Karin Kaneza, mataimakiyar shugabar ofishin ƙungiyar Human Rights Watch mai kula da nahiyar Afirka, ta yi tsokaci kan wannan al'amari.
Ces enlèvements, ces menaces se sont accélérés.
Wannan mataki ne da ke matsayin babbar barazana, domin ko daga cikin waɗanda aka kama aka tura fagen daga akwai 'yan jarida da masu sukar lamirin gwamnati da 'yan adawa da kuma sauran masu fafutuka ƙarƙashin inuwar ƙungiyoyin fararen hula. Mafi yawansu an tarar da su a cikin gidajensu ne aka yi awon gaba da su, wasu kuwa a wuraren ayyukansu. Saboda za mu kira wannan a matsayin wuce gona da iri. Wannan wata siyasa ce da aka bullo da ita domin tursasawa da kuma cin zarafin jama'a. Idan ka ɗauki misalin alƙalan da aka tilastawa zuwa fagen daga, dukkaninsu suna aikin bincike ne akan muhimman batutuwan da suka shafi abubuwa na asha da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta aikata. Bayan sun afkawa wasu 'yan adawa da masu fafutuka, a yau sojojin sun afkawa ɓangaren shari'a ne, kuma gaskiya wannan abin asha ne.
To yanzu kuma sai Sudan, inda cikin makon da ya kare wasu motoci makare da kayan agaji suka samu damar ratsa iyakar Adar zuwa yankin Darfur, inda ake fama da matsananciyar yunwa. Sassaucin da aka samu ya biyo bayan ɗage haramcin shigar da kayan agajin da sojoji masu biyayya ga shugaba Abdul Fattah al-Burhan suka yi. Kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Rukayya Abba Kabara.
Iyakar Adre ta Chadi ita ce mafi kusa da isa Darfur, kuma sojoji da kuma abokan rikicin nasu na mayaƙan RSF sun hana shigar da kayan agaji cikin watanni 16 da aka kwashe ana tafka yaƙin. A watan Fabrairun da ya gabata ne gwamnatin sojin ƙasar ta bada umarnin dakatar da shigar da kayan agaji ta wannan mashigin a hukumance. Tana mai cewa dakarun na RSF na samun makamai ta wannan iyaka. Hukumar bada agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta bakin shugabanta Justin Brady ta ce zuwa yanzu Motoci 15 sun isa yankin na Darfur cikin guda 131 da ke kan iyaka, suna jiran umarnin shiga. A wata sanarwa da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ta ce kayan abincin da suka sami damar shiga yankin sun haɗar da man girki, shinkafa, dawa da sauransu, kuma ana sa ran za su ishi mutane 13,000. Hukumar ta ce tana fatan sojojin za su ba da damar shigar da dukkanin kayan abincin da ta tanada, waɗanda za su ishi mutane akalla 500,000.
To cikin makon da ya ƙare, jagoran 'yan adawan Kenya Raila Odinga ya sanar da cewa zai janye daga harkokin siyasar ƙasar gadan-gadan domin ya mayar da hankalinsa a kan siyasar nahiyar Afirka, inda yake takarar kujerar shugabancin hukumar gudanarwar ƙungiyar tarayyar Afirka. Da yake jawabi ga wani taron manema labarai a Nairobi, Odinga ya ce ya fara yaƙin neman zaɓe ba kama hannun yaro a siyasar ta nahiyar Afirka.
To begin to work for the continent once I am elected.
Zan fara aiki da nahiyar da zaran an zaɓe ni, kuma hakan zai kasance ne a watan Fabrairun shekara mai zuwa. Yanzu haka ina cikin yaƙin neman zaɓe, amma ba hakan yana nufin Kenya ta daina wanzuwa ba ne. Ba zan ba da ƙarfi sosai a siyasar Kenya ba daga yanzu, a yayin da zan ci gaba da mayar da hankalina a kan yaƙin neman zaɓe a nahiyar. Amma wannan babi ne na sauyawa daga kasancewa dumu-dumu a siyasar Kenya zuwa cikin siyasar nahiyar Afirka.
Moving towards African continental politics.
To yanzu kuma sai Turai, inda a ranar Alhamis da ta gabata, Ukraine ta kai wa babban birnin Rasha farmaki da tarin makamai masu linzami. Harin da ya zama ɗaya daga cikin mafiya girma da aka kai wa birnin Moscow, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Umar Sani.
Aƙalla abubuwa masu tarwatsewa 45 aka cilla a faɗin ƙasar, 11 a birnin Moscow, ba tare da jikkata ko mutum guda ba, a ci gaba da dannawa da Ukraine ke yi a yankin Kursk. A cewar ministan tsaron Rasha, na'urori 11 aka lalata a sararin samaniyar Moscow da kewayenta a cikin daren Talata wayewar safiyar Laraba ga wannan watan, harin da ke zama mafi girma da aka yi cikin Rasha tun bayan ƙaddamar da mamayan Moscow, in ji magajin garin Sergei Sobyanin a shafinsa na Instagram. Ta cikin wata sanarwa, ministan tsaron Rasha ya ce na'urorin kakkaɓo makaman Rasha sun lalata wasu abubuwa masu fashewa aƙalla 45 waɗanda aka harba kan yankunan Bryansk, Belgorod, Kagula da kuma Kursk, inda ya ƙara da cewa Rasha ta yi nasarar lalata makami mai linzami da Kiev ta cilla a lardin Rostov da ke kan iyakar Ukraine. A nasu ɓangare, babban kwamandan sojojin sama Ukraine ya ce na'urar tsaron sararin samaniyar ƙasar ta yi nasarar kakkaɓo wasu abubuwa masu fashewa aƙalla guda 50 da Rasha ta cilla zuwa cikin birnin Kiev.
Shirin zai tsallaka ga siyasar Amurka, inda mataimakiyar shugaba Joe Biden Kamala Harris ta karɓi takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Democrat a hukumance a rana ta ƙarshe a babban taron jam'iyyar, inda ta gabatar da jawabi mai ɗaukar hankali wanda cikinsa ta zayyano wasu daga cikin muradanta kan manufofin hulɗa da ƙasashen ƙetare. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A dare na ƙarshe na babban taron jam'iyyar Democrat da aka shafe kwanaki 4 ana yi, Harris mai shekaru 59 ta yi alƙawarin kasancewa shugabar ilahirin al'ummar Amurka a yayin da ta raba rana da tsohon shugaba Donald Trump mai shekaru 78. Harris ta sha alwashin kare demokradiyya tare da marawa NATO da Ukraine baya, tana mai cewa za ta tashi tsaye don yakar abin da ta kira kutsen Putin. Manazarta sun yi tafakin cewa jawabi ne mai sarkakiya 'yar takarar, wadda a yayin takaitaccen yaƙin neman zaɓen nata bata zayyana manufofinta filla-filla ba ta gabatar. Bayan shafa kwanaki suna zanga-zanga, magoya bayan Falastinawa waɗanda suka ji takaicin rashin basu damar gabatar da jawabi a taron. Harris ta sha alwashin kare Isra'ila, ceto waɗanda ake garkuwa da su a Gaza, tare da kawo ƙarshen yaƙin da ake a yankin Falastinu. Sama da wata guda da ya wuce ne Harris ta zama 'yar takarar shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat.